Bismillahirrahmanirrahim. Mun tsaya ne a inda Kairiya bayan sun gama waya ta kwanta bacci ya ɗauke ta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ƙaura Zaria City. Zina, sau nawa zan gaya miki ki kwantar da hankalinki? Na gaya miki ni kaɗai na san irin shirin da nake yi a kansu. Ki zuba ido ki sha kallo daga nan har zuwa lokacin da za a yi auren. Ki ga me zai biyo baya. Zina, za ki auri Muhriz, za kuma ki juya alaƙansa yadda kike so matuƙar ni na kawo ki duniya, kuma jini na ce ke, kuma shi ke yawo a cikinki. Amma komai ba zai tafi yadda nake so ba, sai kin koyi danna sonsa a zuciyanki. Kin iya takunki a gaban kowane mahaluki da ke cikin familin Bukar Abba. So nake a yanzu ki nuna wa duniya cewa kin haƙura da shi, ki kuma fara kula samarin da ke caruruwan zuwa neman ki. So nake ki shiga a dama da ke a komai na bikin aurensa. Sai na tsaya, ba sai na tsaya ina zayyane miki yadda za ki gudanar da komai ba. Matsalan har yanzu kanki baya ja Zina, kin kasa gado halayena na iya ɓoye asalin abin da ke cikin zuciyata. Don haka dole ki hau kan turban da zan ɗaura ki a wannan karan. Amma kar ki sake kuka akan zaki rasa Muhriz tunda shi namijin mace huɗu ne. Hajiya Laure ce ke wannan dogon jawabin lokacin da suke tare da autan tata Zina da ke zaune kusa da ita, ta gama rasgar kuka saboda batun saka ranar Muhriz da za a yi da ya iso kunnensu ta bakin abbanta Alhaji Saminu, wanda Sani ke kiransa da Baba Saminu, domin ƙani ne ga daɗi uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ɗaga rinannin idanunta ta aza akan ammin nata tana faɗin, "Ammi, kina nufin da kishiya zan zauna bayan na aure sa? Ni fa ba zan iya sharing ɗinsa da kowace mace ba. Ina tsananin ƙaunarsa da kishinsa, ji nake tamkar zan rasa raina ne idan har yaya Muhriz ya auri wata ɗiya mace ba ni ba. Don Allah Ammi, ki yi wani abu don ganin an hana faruwan wannan auren. Matsalata da ke Zina, son da kike masa na so ya fi ƙarfin zuciyanki, ta yadda idan ban yi da gaske ba sai kin kawo mana cikas wajen cimma manufanmu. Me na gaya miki Goje ya faɗa game da zancen auren? Kada ki sake raina ya ɓaci akan shirmen ki Zina. Sha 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 kawai." Hajiya Laure ta ƙare magana tana tashi ta fice fu daga ɗakin ta bar Zina da kwanciya akan gado tana sake sabon kuka mai cin rai. Magana da Ammi ta zo mata da shi kwanaki 3 da suka wuce akan auren ya Muhriz na dawowa kwanyanta. Kamar a lokacin Ammi ta furta su. Zina, kada ki damu da auren Muhriz da wannan yarinyar domin Goje ya ce rubutacce ne babu makawa sai an ɗaura wannan auren. Amma daga lokacin da aka ɗaura mu kuma muna da daman da za mu hana ɗorewan zamansu. Ko kuma mu saita musu irin kalar rayuwar da za su gudanar a cikinsa. Don haka ki sa wa zuciyanki Muhriz zai zama naki kuma ke kaɗai ce za ki jiyar da shi daɗin aure. Aurensa da wata tamkar ba aure ba ne matuƙar ni Laure ina numfashi. Sai abin da muke so zai kasance tsakaninsa da makiran yarinyar nan. Wannan karan ne zan nuna wa Aisha cewa ni kabewan kan kabari ce, ban fito ba sai da na shirya. Zina ta rintse ido tana ji ita sam waɗannan alwashi na Ammi ba su burge ta ba tunda dai har Muhriz zai fara auren wata kafin ita. Ta daɗe tana kuka kafin ta lallashi kanta tana sake gwada kiran line ɗin Muhriz ɗin ko za ta kira ko sau dubu ba za ta samu ba saboda ya daɗe da sanya ta a blacklist ya yi blocking ɗinta. Yau tun da Kairiya ta dawo school take son sake shiga gidan su Rukayya don duba jikinta domin kwanaki 2 kenan da faruwan abin bata sake shiga gidan ba. Bayan ta yi sallar la'asar sai ta shirya ta ce ma Inna za ta shiga gidan su Rukin. Fitanta ya yi daidai da shigowar motar barista MK Maska layin nasu. Ita sam Kairiya bata kula ba domin kanta tsaye gidan su Rukayya ta nufo. Ko da ta shiga bayan sun gaisa da Goggo take sanar da Kairi cewa yanzu ko Rukayya ta kwanta bacci. Ta yi mata faɗa ma akan kada ta yi baccin yamma amma sai Rukin ta ce kanta na damunta da ciwo ne. Gara ta ɗan yi baccin ko zai sauka. Jin hakan sai Kairiya ta hana a tashi Rukin. Suka fara hira da Goggo da ke sake baiwa Kairiya labarin yadda baban su Rukayya lamarin ya taɓa zuciyarsa. Kuma an gwada neman Aminu amma sam ko mai kama da shi ba a sake gani a faɗin garin Zaria ba. Ya tabbata ya gudu ya koma asalinsa kamar yadda ya sanar da Rukayya a saƙon da ya turo mata cewa shi ɗan Azare ne. Suna tsaka da hiran yaro ya yi sallama daga zaure. Gwaggo ta ɗaga murya ta amsa sallaman tana tambayan wa ake nema. Yaro ya furta, wai an ce ana sallama da Kairiya, in ji wani mai mota yana nan a waje.
Gwaggo ta shaida masa ya je ya ce ga Kairiyan nan zuwa. Ta maida dubanta kan Kairiya da ƙirjinta ya bada wani ras. Tana tunanin waye zai kuma aiko kiranta. Dama yau tunda ta tashi ake ta damunta da kira da tsohon layinta da take amfani da shi a ɗayan wayanta, wanda bata san waye mai kiran ba ma. Ta dai ɗauka da farko ta ji muryar namiji ne, sai bata sake receiving call ɗin ba. Daga ƙarshe ma sai ta yi blocking line ɗin. Yanzu kuma gashi daga shigowanta za a aiko a ce ana sallama da ita. Muryar Gwaggo ne ya shiga kunnuwanta sanda take furta, "Kairi, mace zai ki ga mai sallama da ke ɗin." Ba dan Kairi ya taso ba, ta amsa wa Gwaggo da to. Tana miƙewa ta yi waje, fuskanta ta haɗe sa babu annuri sam. Lokacin da ta fito, idanunta suka sauka akan motar da ke fake a ƙofar gidan surukin. Take ƙwaƙwalwanta ya sanar da ita ko waye, ta kuma ji gabanta ya yi mugun faɗuwa. Don ita tuni ta ma manta da shi, ta ja ƙafa ta ƙarasa dab da motar. Ta ja ta yi tsaye, sai ta ga ya fito daga cikin motar, waya yake amsawa. Ganin fitowanta ya sa ya katse kiran, yana jifanta da wani murmushi na sace zuciya. "Ranki ya daɗe, barka da fitowa." Ya furta lokacin da yake tsayuwa dab da Kairiya. Ta ɗaga kai ta dube sa tana faɗin, "Barka dai, ina yini? Da fatan mun yini lafiya." "Lafiya lau gimbiyar mata, yau dai gashi mayanki Allah ya sake maido shi gare ki. Bayan na shafa watanni bana ƙasa, daga dirowata a daren jiya zuwa safiyan yau, na yi ta kwaɗa kiranki bana samu, daga farko har kin ɗauka baki tsaya kin ji ko waye ba. Kika kashe wayan tare da yin blocking ɗina baki ɗaya. Kairiya, tunda na bar ƙasar nan ko da wasa baki taɓa kaucewa daga tunanina ba. A kowane abu nake gudanarwa da tunaninki a cikinsa. Kin yi wa zuciyata illa mai tarin yawa da soyayyarki. Ina fata a wannan karan zan ci nasara a tausaya a bani dama in gwada sa'ata. In shiga cikin sawun masoya masu farautar soyayya daga gare ki. Don Allah kada ki hana ni wannan daman Kairi, Allah ya sani na kamu da matsananciyar soyayyarki." Ya dasa aya idanunsa akan Kairiya da kanta ke ƙasa, kunnuwanta na sauraron dukkan kalamansa. Wani irin narkakken kallo yake binta da shi, soyayyarta na sake huda jininsa. Jin ya yi shiru tsayin seconds bai sake cewa komai ba, ya sa Kairi ya ɗago manyan idanunta ta aza a kansa. Karab idanuwansu suka shige cikin na juna. Ta yi saurin sake janye nata, ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Cikin dai wannan siririyar muryar nata mai kashe zuciyar maza ta fara faɗin, "Ayya, ka yi haƙuri MK. Kamar yadda na sanar da kai a baya, ba ni da ra'ayin soyayya, a yanzu ma hakan zan sake maimaita maka. Kuma ka sani yanzu haka maganar tsaida ranar aurena da wanda mahaifina ya zaɓa min ya zama abokin rayuwata ake, nan da jibi za a tsaida lokacin aurena da shi. Ba don na sauko daga ra'ayina na ƙin soyayya ba, sai don zan yi biyayya ne ga mahaifina, sabida ba ni da yadda zan yi in kauce wa faruwan hakan. Don haka ka yi haƙuri, ka ga maganan in baka dama ka shigo rayuwana ma bata taso ba. Ina godiya da soyayyan da kake min, ina kuma maka fatan Allah ya haɗa ka da mace ta gari wacce ta fi Kairiya. Tunda ta fara magana, bata yadda ta kalli fuskarsa ba har ta dasa aya. Shi yasa sam bata kula da halin da MK ya shiga da jin kalamanta ba. Ya ji saukansa tamkar an kwara masa ruwan dalma ne a cikin zuciyansa. An mata miji? Shine kawai kalaman da ke amsa kuwa a kunnuwansa. Yana dugunzuma lissafinsa. Ya buɗe baki don yin magana. Wayan da ke hannun Kairi ya fara ringing. Hakan ya sa ta kallon screen ɗin wayan, idanunta suka sauka akan sunan mai kiran nata da ta yi saving da ya MB. Ƙirjinta ya mugun bugawa da matsanancin ƙarfi. Ta ɗan ja baya kaɗan tana receiving call ɗin, tare da kai wayan kunne. Tun kafin ta yi magana, aman sautin muryarsa a dake ya shiga kunnuwanta. "Cutie, waye kuke tare da shi? Me ya zo yi wajenki? Kuma waye ba shi daman tsayawa da ke? Dama kina kula tarin samari ban sani ba?" Yadda aman muryan ke fitowa kawai ya shaida wa Kairi ransa a ɓace yake. Ta yi ƙasa da muryanta tana faɗin, "Ka yi haƙuri ya MB, ni bana kula kowa. Wannan ya zo ne kawai don duba ni. Akwai wani tsautsayi ne da ya taɓa faruwa da ni ta dalilin. Ki sallame sa yanzu yanzu, kada kuma ya sake zuwa inda kike matuƙar kina son sa da kwanciyar hankali. Na sha sanar da ke duk wani motsinki a tafin hannuna yake. Zan kira ki anjima." Daga haka bai sake sauraron ta ba, ya kashe wayansa. Ta sauke wayan daga kunninta, wani irin tsoro na mamaye ilahirin jinin jikinta.
Wa ya gaya masa tana tare da MK? Shine tambayan da zuciyarta ke matuƙar son jin amsarta. Ta ja ƙafa kamar wacce ƙwai ya fashe mawa a ciki, ta isa inda MK yake har lokacin. Yana tsaye idanunsa a kanta babu ko ƙiftawa. Ta ɗauke kai daga dubansa tana faɗin, "Ni zan shiga gida. Ina fatan maganan da na yi ya gamsar da kai. Allah ya baka wacce ta fi ni. Na gode da soyayyar ka gare ni." Bata jira cewansa ba, ta yi gaba don komawa zuwa gida, ko gidan surukin bata kuma shiga ba. Tana jin aman muryarsa na kiran sunanta, amma ko waiwayensa bata sake yi ba, ta doshi hanyar gida. Haka kawai take ji hankalinta ya tashi da kiran da MB Bukar Abba ya yi mata. Wani hatsabibin munafikin ne ya samu da ke bibiyan duk wani motsinta? Wani abu ya wuce da gudu daga zuciyanta. Ko da ta shiga gida, Inna ta yi mamakin dawowanta da wuri haka. Da ta tambaye ta sai ta ce dawa Inna cewa Rukayyan bacci take shi yasa. Daga haka ta wuce ɗaki tana cire hijab ɗinta. Kiran MB Bukar Abba na shigowa, video call ne. Hakan ya sa Kairi ya yafa hijab ɗin bisa kafaɗanta don ya rufe ƙirjinta. Domin rigan da ke jikinta body hug ne pink color. Wanda ya kama ta, ƙirjinta ya fito sosai. Dawowanta daga school ta sanya kayan don ta sha iska. Lokacin da ta yi receiving call ɗin, sai sam ta ƙi duban face ɗinsa, ta fara gaida shi, ya yi saurin dakatar da ita da faɗin, "Cutie, wai kin san yadda nake kishin ki kuwa? Oya, sanar da ni waye shi, kuma ina so ki sanar da ni gaskiya. Dan bana so bincike na akan sa ya saɓa wa abin da zan ji daga bakin ki yanzu. Ina sauraron ki." Yadda aman muryarsa ke fitowa ne ya sa Kairi ya ɗaura idanunta akan allon screen ɗin wayan. Tana duban MB Bukar Abba da ke kwance bisa resting chair, face ɗin nasa ya fi koyaushe rashin annuri. Hararan da ya jefa mata ne ya sa ta sakin hijab ɗin da ko yafuwa da kyau bai yi ba akan kafaɗunta. Ta yi saurin ɗauke ido daga dubansa, ƙirjinta na bugawa. Sam bata ma kula yafenta ya zame ba. Ta fara magana cike da narke murya take sanar da shi silan haɗuwanta da barista MK. Har kawo zancen soyayyar da yake mata. Ta ƙare maganar da faɗin, "Amma ai tun farko dama da ya zo min da tayin soyayyarsa na sanar da shi ba ni da ra'ayin soyayya. To yau ɗin ma abin da na sake maimaita masa kenan." "Amma baki sanar da shi cewa kina da mijin da zaki aura nan ba da daɗewa ba? Saboda ni kaina baki so na ko, cutie?" MB Bukar Abba ya jefa mata tambayan idanunsa akan ƙirjinta, wani irin abu yake ji na masa yawo a dukkanin ilahirin jinin jikinsa. Kairi ta dube sa tana girgiza kai take faɗin, "Na sanar da shi an yi min miji, ya yi haƙuri." Ta yi maganan tana mai jan hijab ta sake rufe ƙirjinta da ta ankara yafan da ta yi ta rufe ya zame. Kuma jikin ya gama bata idanun Muhriz na wajen. Tana jiyo ajiyan zuciyan da ya sauke kafin aman sautin muryarsa ya fito a kasalance yana faɗin, "Alright, baby, kar ki sake gangancin tsayuwa da shi. Ba kuma shi ba, ban yadda ki tsaya da kowane mahaluki ba, ko da a school ne. Idan kuma kika yi kuskuren hakan, to za ki jaza ma kowa waye. Don ina da tsananin kishi akan abin da na ƙwallafa rai ina so. Especially ke da soyayyanki bai wa zuciyata riƙon sauƙi ba. Da kin san yadda nake ji yanzu akan kin tsaya da wancan banzan, da kin tausaya min, Kairi." Yadda ya ja sunan nata cikin wani irin sauti mai taɓa zuciya ya sa Kairi ya dubansa. Idanunsu suka haɗe, ta yi saurin sauke kanta ƙasa. Tsigan jikinta na zuba take faɗin, "Sorry." Jin ya yi shiru bai tanka ba ya sa ta sake dubansa, sai ya saki mata wani smile kaɗan yana faɗin, "I love you, wife." Kairi ta yi saurin ɗauke idonta a kansa tana jin wani yar. Kiranta da wife da ya yi ga wani tsoro da ya harba daga zuciyanta. Ta narke murya tana faɗin, "Ya MB, zan je in yi aiki, inna na jira na, please." Ta faɗi hakan ne don ya bar ta, sai kawai ya datse wayan ba tare da ya ce komai ba. Ta gane fushi ya yi, amma sai ta aje wayan tana sauke ajiyan zuciya. Zuciyarta na shiga wani hali na tsoro idan tana tuna nan da jibi za a tsaida lokacin aurensu. Alhali ita har yau ta kasa tantance me take ji a kansa. Sai ita bata jin soyayyarsa a zuciyarta, gaba ɗaya ita bata ma san ya ake ji a fahimci ana son mutum a zuciya ba. Ta yi kwance lamo, abin da ya faru tsakanin Rukayya da Aminu ya sake dawowa kwanyanta. Kiran Hanna da ya shigo wayanta ne ya katse zaren tunanin Kairi, ta miƙa hannu ta ɗauki wayan. Ganin ita ma video call ta kiranta. Ta kira ta, tana ɗauka fuskokin junansu ya bayyana gare su. Hanna ta saki dariya tana faɗin, "Ranki ya daɗe cutie ya MB. Ni yanzu sai dai na lallaɓa ki. Jiya muna cikin chat kika sauka abinki, kin kyauta."
Kairiya ta saki murmushi tana hararan Hanna take faɗin, "Allah Hanna, ba za ki taɓa sauyawa ba. Mutum dai shi dai in bai yi tsokana ba baya jin daɗi. Kuma maganan sauka daga online ba dole in sauka ba tunda kina ɗauko min maganan da ke birkita lissafi na. Kuma mama yayin naki ne ya kira ni video call. Ban isa ko me nake in ki ɗaga wayansa ba, yanzu sai ya fara masifa. Ko ganewa da yayi Allah ya zuba min tsoronsa ne yasa yake min iko yadda ya ga dama. Ni Hanna wallahi yayanki tsoro yake bani." Yadda Hanna ke kallon Kairiya da yadda take magana tsakaninta da Allah ya sa ta kwashewa da dariya tana faɗin, "Don Allah Beauty, sanar da ni, to me abin tsoro a tattare da ya MB?" Kairiya ta sanar da Hanna yadda suka yi akan zuwan MK wajenta. Ta ƙare maganan da faɗin, "Na rasa waye sanar masa Hanna, sai jin kiransa kawai na yi ya rufe ni da faɗa. Yanzu kuma muna cikin waya daga na ce inna na jira na zan yi aiki ya fushi ya kashe wayan. Hanna, ni dai gaskiya yanki rigimansa ya yi yawa. Shi bai san wai daurewa nake yi kawai ba ina sauraron sa dan ban da yadda zan yi ba. Ni gaba ɗaya soyayya da auren duka tsoro suke bani Hanna. Kin san ƙawata Ruƙayya ai, wacce muka yi magana akan bikinta kwanaki saura 3 weeks? To shekaran jiya wanda zai aure ta ya yaudare ta yi raping nata." Kairiya ta kwashe yadda abin ya faru ta sanar da Hanna. Fuskanta na sake bayyana tsananin tsoron da ke cikin zuciyanta. Hanna ta sauke ajiyar zuciya, ita ma tana jin tsananin tsoron lamarin a zuciyanta. Ta rasa me yasa maza suka lalace, samarin wannan zamani kusan dukkansu 'yan sharholiya ne, mayaudara ne. Ta jajanta abin, suka daɗe suna magana akan yadda samari suke yaudaran 'yan mata suna lalata rayuwansu. Daga ƙarshe suka yi sallama da juna. Kairiya ta aje wayan tana miƙewa ta fice daga ɗakinta tana amsa kiran Inna. Misalin ƙarfe 9:30 na dare suna zaune da Aliyu a falon Inna suna kallo a tashar MBC 2 inda ake haska wani fim mai kyau. Wayan Kairiya ta soka a caji ya fara ringing. Aliyu da ke kusa da wayan ya ciro wayan yana miƙa wa Kairiya. Ta amsa tana kallon screen ɗin wayan da ke haskawa da sunan mai kiran. Ganin Surayya Alƙasim ya sa ta saki wani murmushi tana receiving call ɗin. Suka shiga hira. Tana sanar da Kairiya maganan wucewanta school a gobe domin ita babanta ya sama mata admission a jami'ar Nile da ke Abuja. Ita kuma Samira ta tafi Alƙalam University da ke Katsina. Dukansu private suka zaɓa saboda ba su son cin karo da tsaiko. Sun daɗe suna hira cike da jajanta yadda za su yi kewan ganin juna. Kafin su yi sallama, Kairiya na jin har cikin zuciyarta za ta yi kewansu saboda dama suke yawan biyo ta gida, ita ba ta zuwa gidajensu sosai sai jefi-jefi. Tunaninta da ya haska mata cewa akwai waya ga chat da za su dinga yi ko da yaushe, sai ta ji komai ya washe daga zuciyarta. Ta miƙa ma Aliyu wayan ya mayar mata a caji, suka ci gaba da kallon su. Har da agogo ya buga ƙarfe 10:30 har da mintuna 2, Kairiya ta tashi ta cire wayanta daga caji ta nufi ɗakinta don shirin kwanciya bacci. Saboda gobe 8 suke da lectures, da wuri za ta tashi ta shirya kafin Haruna ya iso. Tana tsaka da saka rigan bacci da ta ciro, kiran MB Bukar Abba na ƙa'ida da ta gama sabawa da shi ya shigo wayanta. Ta saki ajiyan zuciya tana ƙara saka rigan. Peach and black color ne, jikinsa silk ne sosai mai wuyan V-shape. Hakan ya sa ta yi saurin ɗaukan ƙaramin gyale ta yane kanta zuwa ƙirjinta kafin ta kwanta tana receiving call ɗin. MB Bukar Abba face ɗinta na bayyana a gare sa ya sake gyara kwanciyarsa yana kafe ta da wani sassanyen kallo. Gani ya yi ta yi masa mugun kyau, fuskanta ya yi fayau da wani sassanyen kyawu mai taɓa zuciya. Ƙaramin bakin da tsuke sai ya zame mata jiki yake kallo kafin aman muryanta da ke gayar da shi ya shiga kunnuwansa. Ya lumshe ido tare da sake buɗe su akan kyakkyawan fuskanta. Kairiya da ta yi maza ta yi ƙasa da kanta ganin sun haɗa ido. Ya yi ƙasa da muryansa sosai yana faɗin, "Baby, please ki cire wannan veil ɗin, ba na so. 'Cause ni ban san me kike ɓoye min da kullum idan za mu yi video call sai kin san abin da zaki jajibo kina rufe min jiki ba. Bayan aure za mu yi mu zama abu guda soon. Oya ki cire wannan veil ɗin, baby." Yadda take jin aman muryarsa na fitowa babu ko alamun wasa a maganarsa ya sa ta saurin dubansa tana faman zaro manyan idanunta waje. Har hakan ya so baiwa MB Bukar Abba da idanunsa ke kansa dariya. Amma ya matse ya yi masifan sake haɗa face yana faɗin, "Ba za ki cire ba ko, cutie?" Ta yi saurin gyaɗa masa kai alamun eh, muryarta har rawa yake wajen faɗin, "Ya MB, ka yi haƙuri, rigan bacci ne a jikina fa. Okay, bye." Daga haka ya katse kiran ba tare da ya sake sauraron ta ba.
Kairiya ta aje wayan tana jin ƙwalla na taruwa a idanunta, ga wani rawa da jikinta ke yi wanda ta rasa na meye. Ta lumshe idanunta tana son gano meye laifinta, don ta gaya masa cewa rigar bacci ne a jikinta, ba za ta iya cire gyalen da ta rufe jikinta da shi ba. Wani tunani da ya haska cikin kunyanta ya sa a lokaci guda ta ji hawaye na bin fuskanta. Jikinta na sake ɗaukan wani matsanancin rawa. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta a ranar bayan ta daɗe tana ayyana abubuwa da yawa a ranta game da ‘yan Bukar Abba da tarin rigimarsa. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.